A wannan lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cikin wani yanayi ne da bai taɓa shiga yanayi na wahala da tsanani da tasku irin na wannan ba. Ya shiga jarabawa, ya zama abin tausayi, abin tausayi a wurin duk wanda yake ƙaunarsa. Ya zama har Allah ya ji tausayin yanayin da yake ciki. Ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, mutanen Makka sun ƙi su karɓa. Mutanen Makka ‘yan uwansa ne, garinsu ne, sannan kuma ‘yan uwansa ne na jini, iyaye da ‘yan uwa dukansu suke tare da shi, amma suka ƙi shi, suka kafa masa ƙahon zuƙa, suka yi masa ƙiyayya da gaban da ba a saba ganin ana yi wa ɗan uwa irin wannan ba, ba tare da don komi ba, saboda ya ce musu su bar addinin barna su koma addini na gaskiya. Da ya ga mutanen garinsu sun ƙi karɓa, sai ce bari ya yi ƙoƙarin kaiwa wani garin ko za a karɓe shi. To amma saboda ya san wahalar da harkar nan ke ciki, sai ce bari ya je shi kaɗai, saboda in ma da wahala shi ya iya tunkarar ta shi kaɗai. Sai bai ɗauki abokin rakiya ba, sai ya fita ya tafi Ta'if. Ta'if ɗin nan duk wanda ya taɓa zuwa zai tausaya wa yanayin Annabi sallallahu alaihi wasallam a ce ya taka da ƙafa daga Makka. Gari ne wanda yake saman dutse, amma haka ya taka ya haura sai da ya je har garin. Ya je ya samu waɗansu, sai ya ce da su, na zo ne in gaya muku wani albishir, ko za ku karɓa? Na yi wa'azi wa mutanen Makka ba su karɓa ba. Menene saƙonka? Ya ce Allah ya aiko ni, ni manzon Allah ne. Suka ce kai ɗin? Sai suka fara masa wulaƙanci. Yanzu Allah ya rasa wanda zai aiko sai kai, haka kawai. To da izgilin ya yawa sai ya ce musu, idan ba za ku yadda ba, to ku rufa mun asiri, kar ku faɗa wa kowa. Ya ce uktumu amri, ku ɓoye al'amarina. Suka kasa, suka ci amanarsa, sai suka tara mutane suka gaya musu. Suka ce ga wannan ya zo don renin hankali, mutanen garinsu ma ba su karɓa ba, mu ne zai zo ya ce mu za mu zama wawaye, mu za mu bi shi. Ada muna da labarinsa. Sai suka ce a tara yara su masa ele, su masa atile. Aka tara yara suka riƙa jifansa, suka riƙa masa wulaƙanci, jifa ta yawa har sai da ya faɗi ya some, bai san inda yake ba. A wannan lokacin baƙin cikin ya taru, banda abin da ke cikin zuciyarsa, ga kuma abin da ake masa a gangan jikinsa. Ya rasa ta ina ne zai je ya samu sanyi, ta ina ne idan ya kai wannan saƙon za a karɓa. Labarinsa yana ta yaɗuwa, amma da mummunan labari, da mummunan salo, cewa shi mai zagin allolin iyayensu da kakanninsu ne. Don haka sai ya faɗi, yana farfadowa sai yake addu'a, yana ce ya Ubangiji na, zuwa gaba za ka tura al'amari na ne, ila man takilu ni, wane ne za ka sa ya karɓe ni? Ya Ubangiji na, an ƙi karɓan wannan saƙon. Ya Allah, ni dai in dai kai ba ka yi fushi da ni ba, to a ci gaba, zan yi haƙuri. Rabbi in lam yakun laka ghadabun alayya fala ubali. Ya Allah, duk duniya su ƙi ni, su ci gaba da wannan, in dai kai ba ka yi fushi da ni ba, ya Allah, ni ban da matsala, ban da damuwa. To sai Allah ya ji shi, sai ya aiko mala'ika. Mala'ika sai ya ce mishi, Allah ya ji abin da mutanenka suka maka kuma ya gani. Don haka ya ce da mala'ikan duwatsu ya maka magana. Sai ya sa mala'ikan duwatsu sai ya masa magana. Sai ce Allah ya ce mun in gaya maka ka faɗi abin da kake so a yi waɗannan mutanen. Ni ne nake kula da duk duwatsun duniyan nan. In shi ita atbaktu alaihimul akhshabain, waɗannan manya-manyan duwatsun da suka haɗa garin, yadda aka riƙa halaka mutanen baya, su ma bari in musu haka, kawai ka fita a wurin yanzu in matse su in markaɗe su. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a a a a a a, ni ba annabin halakawa ba ne, ni annabin neman rahama ne. Ya ce ina fata Allah ya bar su lafiyarsu, idan su ba su yi imani ba, wata rana cikin 'ya'yansu ko jikokinsu a samu ko mutum ɗaya da zai shaida ba abun bauta da gaskiya sai Allah. Kaji Muhammadu Rasulullah. Sai sauko ya dawo jina-jina. Ba zai faɗa ba, saboda in ya faɗa ma 'yan uwansa dariya za su masa. Ya yi haƙuri.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.